To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Sannan mu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na fina-finan kafar DITV tare da rediyon Alheri. Shirin da ya saba zuwa ma mai kallo da kuma sauraro daga wannan kafa ta DITV tare da rediyon Alheri a daidai wannan lokaci ƙarfe 5, kuma a maimaita shirin da misalin ƙarfe 8 na ranar Asabar na kowace rana. Muna fata masu kallon mu da sauran mu za ku gafarce mu saboda ɗan tsaikon da muka samu na rashin shigowa cikin wannan zaure akan lokaci. Wannan ya faru ne kuma sanadiyan waɗansu abubuwa da suka sha ƙarfinmu. Bisa ga al'ada mun saba kasancewa da masu ruwa da tsaki ko jarumai ko directors ko producers a cikin wannan shiri na fina-finai domin tattaunawa akan lamarin da ya shafi harkar fim kai tsaye. A cikin wannan zauren namu ma a wannan rana muna tare ɗaya daga cikin uba a cikin harkar fim a jihar Kaduna, a arewacin Najeriya ma baki ɗaya. Na san mai kallo da sauraro da zarar aka ce Yakubu Lere, akan tuna da ɗaya daga cikin fim ɗin shi wanda shi ne ya farfaɗo da duniyar fina-finai ma gaba ɗaya na Hausa a arewacin Najeriya ko kuma a gaba ɗaya a Afirka gaba ɗaya. Malam Yakubu Lere, muna maka barka da shigowa.
To barka da barka da.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Yakubu Lere dai tsohon shugaba ne wanda ya riƙe gidan rediyon jihar Kaduna, kuma tsohon shugaba ne a ƙungiyar masu shirya fina-finai a jihar Kaduna. Haka zalika shugaba ne a wata kafar rediyo mai zaman kanta a nan garin Kaduna a wannan lokaci. A karo na biyu muna ƙara maka barka da zuwa.
Barka da alhamdulillah.
Kusan masu kallo da sauraro za su ce kamfaninku na Lerawa Film Production an jima ba a ji motsin shi ba, kusan tunda rayuwar 'yan fim ko kuma duniyar fim ta fara ninkaya zuwa yanar gizo-gizo. Ba a ga wani sabon fim naku ya fito ba, sai dai wasu abubuwa da ake gani suna faruwa a duniyar fim, wanda na san mai kallo da sauraro zai yi mamaki a yadda aka waye gari aka ce 'yan fim ɗin da kansu kuma suna ƙoƙarin canja akalar tafiyarsu daga yadda aka san su a can baya zuwa wani yanayi ko na daban. Ba zan faɗi yanayin ba sai na je ni da masu kallo da sauraro mun kalli wani wato bidiyo ko kuma wani rahoto na musamman da wannan shirye-shirya akan wani biki da aka yi na yin fina-finai a nan garin Kaduna. In ya so idan mun dawo za mu ji a matsayin ku na iyaye, wanda ku kuka raini wannan harka ta fim har ta kawo yadda ta kawo a irin wannan lokaci. Domin fim ɗinka na Wasila yana ɗaya daga cikin fim ɗin da ya yi kasuwa ko kuma ya yi tasiri a zuciyar al'umma a waɗancan lokuta baya, har shi ne ma ya farfaɗo da tunanin mutane suka fara yin fim na cassette banda batun su bologo da sauran a irin wayannan abubuwa. To amma yanzu masu kallo da sauraro za mu bi shi wato abokin aikinmu Abdullahi domin ya sa mana wancan biki da aka yi na 'yan fim a nan garin Kaduna. In ya so in mun dawo sai mu ji ta bakin iyaye a cikin harkar fina-finai a nan garin Kaduna, wato Yakubu Lere. Abdullahi, gare ka.
Damuwar matasa a ƙasa, Yahaya Bello baba kai kake mana hidima. Masu koki ka gyara gida. Wallahi baba kai ka cika ɗa. Domin a kogi ka take kuda. Mai faɗa da kai yayi kasada. Na ji an faɗi zindiƙin nan na cikin kogi ya aje makamai a ƙasa.
Yahaya Bello.
Namu ne jakadan mata.
Yahaya gwamna.
Shi yake da kishin mata. Yahaya Bello shi ya ce mu je makaranta.
Yahaya Bello.
Shi ya zo ya inganta mu. Ba shi bambanci gun maza da fannin mata.
Daga nan sai me?
Yare iya rana ne, bayan sai ya ya bai wa fannin mata. Gaba ɗan Bello.
Garkuwa mu je sha fama, Yahaya Bello ka fitar da haƙƙin mata.
Gaba ɗan Bello.
Rayuwarsu ta daɗa girma, Yahaya Bello kai ka so ka inganta ta.
Gaba ɗan Bello.
Aliyu
Ya kusan zan ce alhamdulillah, alhamdulillah. Mu dai mun daɗe muna wannan abubuwan challenge ɗin, amma ku kanku kun san ba a taɓa yin challenge ɗin da mutane suka yi participating kamar wannan ba. Kuma insha Allahu mun yi adalci, kuma mun san Allah ya taimake mu don mu yi adalci, kuma kun san mu akan harkan adalci. So billahi lazi la ilaha illa huwa, ba mu da wani interest. Idan akwai wanda ya san wanda ya yi na ɗaya zo, zan bashi miliyan 1 a nan, kowaye a jikina. In akwai wanda ya san wanda ya yi na ɗaya, su kansu delegate ɗin da suka yi zaɓe ba su san waye ya yi na ɗaya ba, saboda yadda muka yi abun kusan za ka zata za mu gudanar da zaɓen shugaban ƙasar ne ma. To alhamdulillah, Allah ya taimake mu, mun yi nasara, mun yi kwanaki don ganin an fitar da wannan abu. Amma abin da nake so wa mutane bayani, gaskiya bayan kusan mun sa wannan challenge ɗin, sai muka ga mutanen da muke expecting sun yi yawa. Mutane sun je sun kashe kuɗinsu, sun yi bana, sun yi riguna saboda ƙaunanmu da ƙaunan wannan tafiya da suke da ƙaunan wannan bawan Allah. So mun gode. Mun raba wannan abun category guda huɗu saboda yawan da mutane aka yi. Mun ware wajen yara cikin category award ɗinsu daban, mun ware wajen mutanenmu na Kannywood award ɗinsu daban, mun ware kuma mata award ɗinsu daban, sai kuma ragowar mutanen gari, saboda award ɗin ya yi circulating ya je ko'ina. Abin da zan maku albishir a nan, duk wanda ya participating a wannan award ɗin is a winner, saboda mu ya nuna mana ƙauna. So mun yi category wajen kashi uku. Za mu fara sallaman wajen mutum 160 a yau, wanda mun gayyaci wajen kusan mutanen wanda ba su nan ma akwai wakilanmu da lambar waya da za su yi contacting ɗinmu yau zuwa gobe, duk inda suke saƙon su zai je musu. A haka kuma next batch za mu ƙara kiransu insha Allah mu yi wannan abu. Mun gode sosai, mun gode, mun gode. Insha Allah haka za mu yi taron cin zaɓen shugaban ƙasa.
Daga nan sai
Wanda aka fi sani da suna Baki Wake, shugaban ƙungiyar jarumai na masana'antar Kano.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Abubuwan da kake yi sai
To ba abin za mu ce da Allah sai dai mu yi godiya da Allah da irin wannan taro da aka hada, don ko babu komai taro ne da zai ba da zumunci, sannan kuma yana daɗa taimakawa yaranmu, matasanmu, musamman maza da mata, wajen yadda za su daɗa fitar da tasu basirar da baiwoyin da Allah ya musu. Kuma shi Abdul Ahmad da Allah ya kaddara suka yi wa dabarar haɗa wannan taro, yana da kyau a ce ba a daina yin irin shi ba, saboda yana da matuƙar amfani. Ta haka dalilin taron gashi wasu za su amfana da abin da ba su taɓa tunanin za su amfana da shi ba.
DJ IK, kai ma ka iso wannan
Na farko da aka taba gabatarwa a kuma jihar Kaduna, me za ka iya cewa dangane da dalilin?
Ya iso wannan guri.
To ai tun da ka ce shi na farko, bari mu kira shi na farko, amma mu a wajenmu mun san ba na farko ba ne. A jihar Kaduna jiha ce wacce duk wani mutumin da yake arewa yana da ruwa da tsaki da ita, kuma in ban da yanayi na rashin tsaro na ƙasa, to kusan dukkanin irin wannan abubuwan namu in sun taso ka yi su a Kaduna ya fi jin ya fi zama lafiya, ya fi daɗi, saboda ita jiha ce wacce take kama a tsakiyar arewacin Najeriya. Saboda haka muna
To barkanmu da dawowa a kallon wannan wato yanki na wancan taro da aka tara ɗaruruwan masu harkan fim a garin Kaduna, inda aka gabatar da kyaututtuka iri daban-daban: motoci, fridge fridge, mashina na hawa, keke NAPEP da sauransu haka. Abubuwa da yawa sun wakana a cikin wannan rana a makon da ya gabata, kuma masu kallon abu da masu sharhi akan harkokin yau da kullum na rayuwa suna ta faɗin albarkacin bakinsu akan abubuwa daban-daban. To bari dawo zaure mai sauraro, kamar yadda na ce maka a cikin zauren namu a wannan rana muna tare da Yakubu Lere, wanda ya zama uba ne, jigo kuma garkuwa cikin harkar fina-finai a jihar Kaduna, Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Yakubu Lere, na dawo gare ka. Ka kalli Wani yanki na shi wannan ta yiwu nan gaba mu ƙara dawowa mu ci gaba da kallon wannan sashi kuma ba na san ka kalli wani ɓangare.
Eh,
Kusan duniyar 'yan fim ne ta haɗu a garin Kaduna makon da ya wuce a abubuwa daban-daban daban-daban.
A'a. Ban yarda da kai ba. Saboda ni clips ɗin da na gani, wanda na sani kawai ɗan fim ne wanda na sani, Alasan Kwalle na gani.
Ta yi kilan tun ba kai ƙarshe ba.
To shi ne tunda ba kai ƙarshe ba, ai ban gani.
Amma Za mu ci gaba da kallon dawo da fim ɗin kilan in mun ci gaba da tattaunawa Amma abin Abin kallon a nan wurin shine yadda 'yan fim ɗin yanzu kusan suka tattara nasu nasu suke ƙoƙarin shiga cikin aljihun 'yan siyasa.
To amma as it is yanzu ban gani ba. To ai duk duniya haka ake. Arnold Schwarzenegger ya yi gwamna a Texas ne ko ina ne a America. Da 'yan fim da 'yan ƙwallo. Yanzu shugaban India wane ne? Imran Khan ne. Da shugaban Liberia, George Weah, ɗan fim ne. A muke maganan nan akwai ɗan majalisa, Damon Elliott, ɗan majalisa ne a Lagos, ɗan fim ne. Ai duk harkan da zaka nemi mutane, to wanda suke da mutane ne su ne ake nema. Sannan maganan siyasa shugabanci ne, ya kamata kowane ɗan ƙasa ya ba da haɗin kai wajen ganin cewa an samu ingantaccen shugabanci. Babu su ɗan ƙwairo, babu mawaƙan gargajiya, sai mawaƙan fim ɗin. Su ake nema su yi waƙoƙi, su wayar ma da jama'a kai. Kamar na yi aiki a FRCN between 1988, 89, 90. Lokacin da muke nan an zo za a yi wani abu, akan sa mu kira su Shata da su ɗan ƙwairo mu ce a ce ga to yanzu ba su. Wanda suka gaja su ne su Ado Gwanja, su Adam A. Zango.
Su gaji ɗan ƙwairon.
Suka gaji mawaƙan arewa. Su ne ake yayi.
Har yanzu ma wancan mawaƙan gargajiya ai suna nan.
Ba a yayin su. Kana aiki a rediyo, ina aiki a rediyo. Kafin ka sa wayannan guda 10, ka sa wannan 1000.
Haka.
Matasan mu na yanzu ma ba su san su ba wasu. Ni kamar ni ba waƙan da nake so kamar na ɗan ƙwairo. Amma gidan ba wanda ya damu da waƙan ɗan ƙwairo. Saboda haka zamani ne, you can't blame them. But problem ɗin is kamar wanda ya suna babba, kamar su Ali Nuhu, Adam A. Zango, su Sani Danja da sauransu, irin waɗannan fitattun. A haƙiƙanin gaskiya bai kamata su bayyana kansu a wajen ɗan takara ɗaya ba, saboda suna da masoya da yawa a wurare da dama. So but 'yan Najeriya ne, kowa yana da 'yanci, kuma shi harka yana transforming ne. Yanzu in ka lura, ko da gidan rediyo ne da ake rediyo kawai, amma za ga kuma yana da channel na TV ana turawa a YouTube da sauransu. Ko gidan talabijin ɗin ma za a gansu dukansu yawanci suna da channel ɗinsu da suke tura a abin so haka ne abin da yana evolving me ake cewa. Kamar lokacin da muka fara da ba mu fara da HD ba, ordinary kamera ne.
Kyamara.
Yara na da suka ga master copies na Wasila da sauran suna ta tambaya wannan menene, musamman irin bidiyon da muka amfani da shi.
Na wasu.
So ci gaba ne, dole kuma ka bi.
Wani abin da zai kalla shine a can baya kilan 'yan fim ɗin ba wannan hanyar suka bi wajen samun nasara su ba.
Eh to ai
Kuma lokacin da kai ma ka jagoranci wannan harkar har ta kai ga yanzu ta samu nasara, ba wannan hanyar aka bi wajen.
Inda zan jagorantar haka zan goyi bayan wannan abubuwan da ake yi, saboda zamani ne. Fim ɗin yanzu ya dominating komai. Na faɗa maka baka yadda ba, amma yanzu faɗa min wani fitaccen mawaƙin gargajiya a Kaduna da yake tashi.
A garin Kaduna.
Ko a arewa ma gaba ɗaya.
Wanda irin su Shata kuɗin ƙurar da kake magana.
Eh, irin su.
Sai dai su Boda da sauran irin wayannan abubuwa.
Boda shi ma modern ya mai da shi. Boda ma yana acting film. Ina maka maganan kotso ko jauje ko garaya ko kuntigi ko kaya.
Yanzu dai kusan a iya cewa ta yiwu nan gaba su ƙara tasowa.
To babu dai, ba za su taso ba. Ai zamani ne, zamani ne. Wannan ɗin yanzu kaga sun fara sa kuntigi, sun fara sa goge, sun fara sa kalangu a kiɗan nasu.
Zamani. So zamani in ya zo, in ma baka bi ba, za a bi maka. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, kamar fitattun kamar su Ali Nuhu da sauransu, su in ni ne su zan tsaya center ne. Sai dai in an yi magana yanzu kamar a ce za mu zo mu yi waƙa ko za mu yi wani abu akan haɗin kan ƙasa, ko kuma yadda yanzu ake zaluntar 'yan arewa, a ce su zo su yi wani abu da zai sa a danne zuciyar 'yan arewa, a yi haƙuri kada a yi rami, a ɗauki mataki. To kaga sai ka zo. Amma ba zo a ce yanzu kamar Ali ba, a ce an gan shi yana tallan Yahaya Bello. Idan Yahaya Bello ya zo bai hau ba misali, ko kuma a ce an gan shi yana tallan Atiku, idan Atiku bai zo ya hau ba, ka gane ai. Ko kamar su a can wani ya ce ya bi Ganduje ko wani ya bi Kwankwaso. To duka wannan shi ne nake gani sai a bar ma waɗanda ba su yi suna ba sosai, ko kuma mawaƙa. Shi mawaƙi in ya tashi zai ma kowa. Yanzu Naziru ya yi ma Ramalan Yero, kuma ya zo ya ma El-Rufa'i. Ka gane ai. So abin da ya kamata ni a nawa dai na gani, ni ban ga wani abu da zan ce wai kuskure ne sosai ba, saboda harkan fim ɗin yanzu za ka kashe kuɗi mai yawa. Method ɗin da ka tambayi yadda mu muka yi, ba haka mun taso ai lokacin ba, lokacin da na saki na yi fim ɗin Wasila, kusan duk wanda ya kalli Wasila ya siya ne. Amma yanzu babu yawa kuma yawa kuma babu piracy sosai, ma'ana babu masu satan fim.
Da lokacin ana amfani da kaset ne na masu
Amma yanzu kai fim ɗinka yana fitowa, kafin a ce kobo, lokacin da ake CD, kafin a ce kobo, in ka yi 10,000 ne, yan CD za su yi 50,000. Ka ce ₦500 biyar, su suna sayar da shi 50 50. In ka je kai ƙara a kama shi, in an kama, kafin ka wuce ya riga ka koma shagon shi, saboda Nigerian factor. To aka koma ana yin sinima. Sinima ɗin kuma shari'ar musulunci lokacin da aka zo a Kano da sauransu. Sannan kuma mu attitude ɗin Bahaushe yana ganin zuwa sinima kamar wani saɓo ne babba. So bai karɓi, an samu kuɗi lokacin sinima da sauransu, amma ba yadda ya dace ba. Amma yanzu na ga suna yi.
To baka ganin wannan tafiya za ta iya zama kamar tasgaro? Akwai wasu abubuwa da suka faru a kwanakin baya. Lokacin da mai girma gwamnan jihar Kaduna ya kulle garin Kaduna saboda cutar COVID-19 da sauransu, an samu wasu fitattun mawaƙa wanda suke da alaƙa da abin da suka fito suka dinga magana akan, kuma magana ta su ta ɗan yi tasiri domin an kalama kamar Rarara.
Corona.
An ga bidiyon shi na ta yawo a kafar sada zumunta yana magana da gwamna cewa a daure a yi kaza a yi kaza, kuma ana kallon gwamna na sauraron shi. Ba ganin tsundumar 'yan fim ɗin cikin irin wannan yanayin zai iya rage musu kaifin?
Rara ai ba ɗan fim ba ne. Shi sa nake ce maka yawanci mawaƙa ne. Kuma ok, yanzu abin da Rara ya yi ɗin nan bai yi daidai ba, ya tausaya. Kuma inda bai shiga harkan ba, ba zai iya wannan maganan ba. So saboda haka babu wani kuskure ba a ciki. Ya kamata kowa ya shiga harkan. Malamanmu, mutanen kirki, kowa ya shiga harkan gudanarwa na mulki. Siyasa abu ne da ya kamata kowa ya shiga. Duba abin da yake faruwa da yanzu. Misali nan jihar Kaduna ana ta kuka misali. Amma idan da manya wanda suka isa sun isa, za su iya tsawatawa a yi. Saboda haka ni ban ga aibin abun ba. Kuma na baka misali ai ka yadda. Arnold Schwarzenegger gwamna ne. George Weah ɗan ƙwallo ne, shugaban Liberia ne yanzu. Imran Khan ɗan me ake ce mishi, ɗan ƙwallon cricket ne. Shi ne shugaban Pakistan ne ko? Ko Imran Khan, eh, Pakistan. Sannan akwai 'yan fim ɗin Indiya da dama da suka yi siyasa.
To nan gaba kana kallon su ma masu fim ɗin za su fara tsayawa takarkari kenan na siyasa?
Ya kamata a yi. Yanzu me zai hana a ce Ali Nuhu ya fito takarar ɗan majalisa? He's a graduate. Yawancinsu yanzu graduate ne. Kuma sun kai. Ali Nuhu yanzu ya wuce shekara 40 misali a duniya. Su Adam A. Zango sun taso yanzu sun kai. Me zai hana ba za su shiga siyasa ba?
Harkar fim ta kusan a iya cewa ta tattara ina ta ina ta daga batun CD zuwa harkar YouTube da sauransu. Wani shawara za ka bai wa wakilan 'yan fim ko kuma kamfanonin da suke producing fim a irin wannan lokaci?
To ai shi sa na ce maka dole ne ta sa. Idan yanzu baka kaga YouTube ɗin kai registration ɗin shi, ba wanda zai iya maka. Kamar ni yanzu an yi hacking ɗin, an riga ni. In ka kalli YouTube ka je ka ga Wasila misali, sai ga over 1 million ko 2 million view. Idan dala ɗaya ɗaya ne.
A kamfaninka ko kuma
Ba kamfani na, ban ma san wanda suka yi ba. Idan dala ɗaya ɗaya ne so miliyan 1, dala miliyan 1 a kuɗin Najeriya yanzu miliyan 500 kenan. Amma wani ne ya amfani da shi, ni ban benefitin ba. To me yasa yan baya ba za su yan zamani yanzu sai su kare? Kuma yanzu ba a CD. Yanzu kwanan nan bai wuce kwana 7 ba, yan yara na yan shekara 5, 6, a cikin kwalema na sa CD na fina-finai na a sama a wani ɗaki, wani yaro a cikinsu ya je ya gano ya tanda ya sa, ba su taɓa ganin CD ba. Yanzu ya zama min rikici. Ko jiya sai na je na siyo wasu CD na cartoon, wai ashe ana yi su saboda sun tashi sai dai suna ganin, sai dai su gani A receiver.
A receiver.
Amma wai sai gashi ana sa CD, sai suka gama kannin yayyinsu, babban wansu ya yi fim ɗin Wasila lokacin yana ƙarami, suna ta lokacin yana shekara bai wuce shi na kamar girman su. So abin ƙarfe 11 ina barci na dare, yaro ɗaya ya hau sama, dole dole sai da na taso in zo in ga yayin su, saboda zamani ne. So idan ba abu ba za a bi maka. Kamar ni yanzu ban ba, you can imagine fim ɗaya kawai ana maganan view wajen miliyan 1, miliyan 1 na kadara, kowanne ya ba da dala 1 ne, an caje shi dala 1 ne ya kalla. Kaga a yanzu kuɗin Najeriya wajen 490, miliyan 400 da wajen 90 ni ne asara a fim ɗaya in ka lissafa sauran fina-finan.
To kai haka yana nufin kamar kai baka mu'amala da wancan shafin kenan na YouTube?
Eh, ba mu yi din ba har haka ta faru.
Haka ta
Ba mu yi din ba, sai wasu suka yi amfani da shi suke ganawa. Da ai akwai abin da ake yi yanzu, suna yin series drama, shi ma yana kawo kuɗi. To da lokacin da aka zo masu DSTV da sauransu suna siyan right, sai su baka 400,000 a right ɗaya. In kana da kamar 10, 4 miliyan 4, lokacin naira bata lalace haka ba, kuɗi ne mai yawa. So shi ma yanzu wannan right ɗin ya zo ya zama sai a hankali. So dole YouTube ɗin ne za a koma, tunda shine zamani, shine zamani.
To bari mu ƙara kuma wajen shi Abdullahi domin mu ci gaba da kallon wannan, wato ci gaba da kallon wannan, wato shagali na bayar da lambar ko kyaututtuka da aka yi na 'yan fim a jihar Kaduna.
Ka misali, kaga yanzu kamar wannan, ni ban ma san sai yanzu an ce na yan fim, amma sai yanzu na gani, sai yanzu na ji labarin ma, ban taɓa ji ba.
To hakan ya nufin kaman an waye gari a matsayin ku na shugabanni iyaye a baya kenan ba a yin wani harka da ku yanzu kenan kwata-kwata?
Eh, ba a yi.
Kuma haƙura kun bari ne kuku su ne suka aje ku gefe da tunda
A lokaci ne, zamani ne. In ka ce za ka zamanin ka ya wuce, ka ce za ka ce, to kana da matsala. Idan har zamanin ka ya wuce ka ce za ka je ka yi.
Amma ana kallon dai da tsohon zuma ya kamata a ce ita ake magani da ita, tunda a matsayin ku na iyaye, kamar yadda na ce a can baya, fim ɗin nan naka na Wasila kusan ya ɗaya daga cikin fim ɗin da ya farfaɗo da batun yin fina-finai ma gaba ɗaya a arewa.
Ne sosai, ba ma arewa ba, saboda misali akwai wani ɗan France da ya ce an ba shi €50,000 ya zo ya research akan fim ɗin Wasila. Shi yana wajen yana research akan auren Hausawa ne a around Chad, Niger da sauransu. Shi ne sai ya ji ana mutane daga ƙauye suna hawa keke su zo An ce za a je a kalli wani fim.
suna kallon wasu.
Ya ɗauki wani fim ne ko na Hollywood.
Irin nasu can.
Irin nasu. Wai ya ce wani fim ne haka, ya je ya gari ya cika, ya shiga, ya ga everybody is excited, irin kowa na Shine sai aka ce mishi, ya ce me wannan? Sai aka ce ai fim ɗin Hausa ne. To shine ya faɗa ma wasu sponsors, sai suka ba shi kuɗi ya zo ya research kasan turawa ba. To ya zo ya same ni. Kafin ya zo ya yi research a kan fina-finai na duka. Shine yake faɗa min cewa na san irin sunan da na yi kuwa a West Africa. Ya san life da na touching kuwa yadda nake. Ya zo office na lokacin. Sai yake ce kuma based on his research, ya lura duka labari na na fim za a fara da soyayya ne, a ƙare da a yi aure, kuma a ƙare da tragedy, wato a sami rashin kwanciyar hankali.
Rikici da rashin kwanciyar hankali.
Ya bani misali da akwai fim ɗina na farko da na yi, Saliha. Ana ta soyayya, ana ta meye, aka yi aure ba ta kai budurci ba, aka samu problem. Ya zo Wasila ɗin shi ma ana ta soyayya, ana ta abin nan, aka zo aka yi aure, ta zo ta kawo kwarto. Ya zo soyayya ta yi shi Ahmad S. Nuhu jarumi har ƙoda ya ɗauka ya bayar saboda soyayya.
Don ya ceto rayuwar masoyiyar shi.
In masoyiyar shi, amma da ta warke sai ta auri mai kuɗi. Aka je mai kuɗin kuma aka zo ba ƙare, na dai manta da story ɗin ba. Sannan Ummi ta yi cikin shege ne, ta yar ta gudu, ta zo daga baya ta aure shi ba ta sani ba. Sai da ta yi ciki, tsohon ciki, ta je ta ga iyayen shi, ya matsa ta je ta ga iyayen, aka je sai ta ga a inda ta ajiye ta gudu ne, aka ce ɗanta ne ta aura.
Ta aura.
To kaga baturen ne, ɗan Faransa ne, shi ne ya zo ya mun wannan analysis wanda ni kaina lokacin ban sani ba, sai da ban la'akari da haka ba, because ni ne nake rubuta labarin, that is my own thinking, because ba wanda ya taɓa rubuta mun labari.
To kakan rubuta labari ba kenan da kanka? To.
Duk kafin babu wanda ya taɓa rubuta mun.
Duk fina-finan da ka yi. Fina-finan ka a wancan lokaci sun kai kamar nawa a kasuwa?
To suna da yawa ai. Ka san yadda ake rating, kaga Wasila 1 part 1, 2 and 3, kaga uku kenan. Certificate ɗinsu da komai business ɗinsu duka. Adali 1 and 2, kaji biyar kenan. Akwai Soyayya, kaji shida. Akwai Ƙaddara, kaji bakwai. Shi kuma Ƙaddara akan HIV AIDS ne. Na yi ma Kaduna State gudunmawa. Amma ya zo ya yi suna. Akwai Zaɓi, wanda ita kuma Safiya Musa ne da Ali Nuhu, ta ƙi bin faɗin babanta. Ta je ta aure shi, ya zo yana mata wulaƙanci. Still dai ai auren a samu matsala. Kuma ni ba da gangan nake ba, just because shi writer irin habit ne, tunaninka ne. Idan yanzu matashi ƙarami ya yi, ni tunani na aure yadda zai gyaru, yadda za a aure zai gyaru, da yadda zai gyaru.
Yanayin rikicin aure da sauransu, mu'amalar gida.
Because shi ne ya fi tunani, ya fi karɓuwa ma malam Bahaushe. So aƙalla dai by this lissafi ai za su kai wajen kusan 20. Kuma bisa sahalewan Ubangiji kusan kowanne ya yi hit. Tunda Wasila kaga na yi na turancin shi. The last time da na yi kuma shine 2010. Na ga shekara 11 kenan. To kuma ya karɓu. Ita yarinyar da ta yi Wasila kaga Allah ya ɗaukaka ta, ita Hadiza Gabon da ta yi na 2010. So na yi duka fina-finai na, ba wanda ya taɓa rubuta mun, sai dai in zauna nemi shawara a yi gyara ɗan abu kaɗan na da yadda aka yi nan misali a canja a yi. Yanzu kaga na gama na rubuta Wasila 2020 ɗin, amma ba ni da time.
Sabon Wasila.
Eh, amma dama na yi alkawari duka shekara 10 zan yi guda ɗaya har yaro na ya zo ya yi. But wannan abin aikin da nake da shi yanzu ya hana ni in yi. Amma na rubuta labarin wannan karan kaga wancan za a zo a samu moɗa ne a zo a tare shi ya kasa fita da sauransu. Amma a wannan shine in an zo an samu moɗan ya buɗe ido saboda firgicin a'a, ai ko wanda ya acting dai moɗa ne.
Shi ɗin ne moɗa za a ƙara dawo da shi ne?
Da ya buɗe ido saboda firgici sai ya haɗa rai sai ya mutu. Ita kuma Wasila dama don ta samu kanta shi kenan ta kira 'yan sanda cewa ya kashe gawa, ya zo ya kawo gawa gida, cikin gida.
Cikin gida. Ta yi wa mijinta ƙwallalliya kenan.
Saboda ta fita. To shine 2021.
Amma ba ni da time.
Wato masu kallo za su sha kallo ke.
Eh, to babu time da zan yi shi yanzu, maybe babu time, ban ce zan yi, amma dai story ɗin na gama.
Yana ajiye a ƙasa.
Yana ajiye.
To hakan yana nufin kamfanin ku na Lerawa Film Production zai ci gaba da yin production fina-finai kenan kamar yadda zamani yake yi?
Ba na fatan haka. Ai zamanin jiya fa, June 12, na shekara 53 a duniya. Har aikin da nake yanzu na rediyo, ya kamata a ce mun na ɗan samu hutu. Shekarun sun fara.
An san ai akwai ragowa.
Ya akwai, in Allah da zan kai shekara 100 a duniya. To amma dai Amma dai yanzu dai ya kamata dai mu zama masu cewa ai kaza ne, a bar kaza, ba wai ka zaƙe a cikin harka a ce ana dama da kai ba.
Tauna ta ya kamata. A zauna a huta.
Ko yanzu aikin rediyo da nake shugabanci, waɗanda suke ƙasa da ni immediately su nake.
Amma mai kallon mu da sauran mu zai mamaki. Da zan kai wani magana ka ce taron da aka yi a garin Kaduna a kusan baka sani ba ma.
Sai yanzu nan na sani.
To hakan yana nufin duk jaruman da suka dinga shigowa daga wurare wanda wasu ma kai kare ne suka ba sa neman ka kenan a yi zumunci ko a je a gaisa a ziyara da sauran abubuwa irin haka?
Yawancin su ma. Gaskiya ba sa, ai sun girma, sun girma kuma sun
Da duk girman shi zai manta asali ne ko kowa zai manta tushen da ya fito ne?
To ai ka san dan adam ɗin ba kowa yake gane, yake la'akari da mafari ba misali. But akwai waɗanda kai musu, dukansu ba wanda ban riƙe su ba, ba ma wai abin faɗa ba ne. Dukansu, musamman ma ai an samu problem a Kano lokacin Rabo. Sun dawo nan, da suka dawo nan ai mu ne jigo, mu muka ɗauki ma shari'a, dole muka sa gwamnatin Kano ta yafe musu. Kotu a nan ta ba da protection, da ana bin su kaman barayi.
Kamar zomo da
Yauwa, a je a kama su a kore su haka kawai. To da suka zo nan, ni ne jagoranta, aka kai kara, muka aka kamo Rabon, shi ma ya zo. Ya zo nan gidan da ake yi, an zo hira da shi na zagi, suka zo za su buge shi, ni na zo na hana, da sun kashe shi. Na zo na ƙwace shi na tafi, amma daga baya ya turo har mu ma ɗin a zo a kama. To amma da yake kasan Kaduna da bambanci, akwai dokoki a lokacin kuma Ramalan Yero shi ne mataimakin gwamna, kuma shi mutumina ne. So kuma ya ce bai ga dalilin da za a zalunci mutane tunda an sun ce ba sa son su a can, sun zo nan, nan ba su karya dokan jiha ba, so ba za a bari a zalunce su ba. To an musu, but it's not easy. Ai abin an daɗe, kuma ba na expecting dama su bauta ko duk abin da za su yi sai sun yi. Na ji mamaki, na ga Alasan Kwalle ne, wanda da ai ba da za a yi su shigo ba su faɗa mun ba. To amma yanzu they don't need us. Ai an riga an yaye su. Ta yin an haɗu misali, ko kuma in ana neman alfarma, kamar yanzu akwai mawaƙi da yake ya ce cajin shi miliyan 1.5 ne. Aka bi ta hannuna, na ce na yanke cewa ba ma wani ba ne, Ali Jita. Na ce na yanke za su baka miliyan 1. Ya ce ciyaman shi kenan. So in irin wannan misali ya faru, zai na daga waya na kira su, ba wanda zai ce min, ba wanda zai mun musu cikin su. Na ce a yi kaza, ba za a yi ba. To amma abin da bai shafe ni ba, ko ba a ce in ji ba, ni ma ba na ji, saboda ni matsalolin da suke gaba na ma yanzu sun yawa, balantana in je irin wannan, ko da an gayyace ni wannan bikin da aka yi.
Sun Amma a lokacin da a ce sun gayyace ka, sun saka a cikin wannan tawaga na zuwa rabon wannan, za ka shigo cikin tawagan, kai ma za ka kasance tare da kai a yi komai a gama?
A'a.
Me yasa?
Ai na wuce wannan sha'ani kuma. Na wuce wannan sha'ani.
To a waya matsayin ku na iyaye kenan.
Ai ba na iyaye ba ne, ai su waye ne suka yi su, waye ne, Ahmad ne. Ban san shi ba, Ban taba ganin shi ba ni tun da nake a duniya.
Abdul Ahmad.
Kamar yanzu wanda ka ga an nuno su mawakan da sauransu, ban taba ganin su ba. Yawancin yan fim ɗin nan mata da ake nake ganin su. Ni fa duk wanda na sani tun lokacin su Fati Ladan, su Swatu a waya, su Atete da sauransu, ban san su ba.
Shugabanci da jagorancin ƙungiyar fim a jihar Kaduna, ba sa zama neman ku wajen shawarwari, wasu abubuwa sun tafke musu kenan, kawai yanzu su sukan yi abubuwan su dai can kamar yadda kace su ma artist din suna yin abubuwan
Of course, yanzu shugaban ta nan, Lamach, akwai lokacin da za a yi zaɓe, muka ce Kaduna State ga wanda za mu yi, ta ce ita ba za ta yi ba.
Muka ce ta zo ta yi, ta ce ba mu isa ba. Kuma da yake interest ɗin wasu ne a wani waje suka ɗaure mata gindi, muka rabu da ita. Ba dole ba. Shi lamarin da na duniya ne, at least kai gashi ka faɗa cewa muka yi funding musu, kama mutum hanya. Misali, duk wanda yake harkar fim ya ci arzikin mu. Mu muka nuna market, mu muka nuna techniques ɗin yin abin, sannan mu muka ba da jagorancin farko. You get what I'm saying? But typical Bahaushe ai yawanci haka muke abin Hausawa. Sai ka ga wanda ya maka abu, in kana ganin ka fi shi samu misali, sai kuma ya ce bai isa ba, ya ce waye shi. Kuma abin da yake kai mu problem kenan a yanzu gaba ɗaya, ko a siyasan da muke magana, waye shugaba a arewa? Babu. Ba wanda zai fito magana ɗaya yanzu ya yi a bishi.
A cikin harkan fim ko kuwa?
Matsalan Duk arewa, harkar siyasan arewa. Waye ne yanzu da su Hassan Usman Katsina zai baka nan, inda ka tafi a baka nan a ɗauka. Yanzu fa.
To muna fata a samu.
Eh, to.
Kuma akwai ƙungiyar dattawa ta arewa da sauransu.
Baka ji wani gwamna ya ce ba wanda dattijo a arewa ba?
To wannan batu ne.
A wannan faɗa maka ai. Wai ba magana, ba magana ce ta ba siyasa ba ne. Magana ce, matsala ce ta arewa. So ba akwai yan fim ba ne kaɗai. Mu ne kawai. Arewa na akwai wanda suka gina mana ita, wanda suka taimake mu. Ba a cutar da mu ba. Aka mana ABU, aka mana Ahmadu Bello Stadium, aka mana FRCN, aka mana NTA, aka kawo mana abubuwa, aka mana hanya daga Abuja zuwa Kano, dual carriageway. Ba ka nan kila lokacin da hanyar take Zaria ɗin nan, sai a yi accident duk ran duniya 10 saboda hanya ɗaya ce. Lokacin ba motoci da yawa. Wasu shugabannin nan suka yi, suka nuna wannan, aka ƙirƙiro mana da jihohi, aka yi mana abubuwa. Amma su in an tashi magana su ake zagi.
Abdullahi, ka nemo wannan waƙan Wasila ɗin nan mu ɗan sa ta kafin, saboda yanayin lokaci da ya fara gangarawa. Mun kalli wannan waƙa ta Wasila, ragowar lokacin mu da rage sai mu zo mu ji daga bakin shi Yakubu Lere da muke tare da shi a cikin wannan zaure.
Kin ci amanata, Wasila, kin ci amanata na zamanta. Fitina a garinmu, kowa ya san mu, ya san ƙaunar mu, da yawa na san mu, Wasila, da yawa na ƙin mu da aure. Na gane wasu mata sun iya yin cuta, da zamba da yin sata. Kun ga halin mata, ‘yan uwa ku yi nazarin mata na aure. Ni wannan zamba ban yi zato ne ba, kin zo da annoba, dan ko da ba in ya ji sai ya ce in barki da aure. Ni yau na ƙi ki dan munin aiki, ni ban sha'awarki, kin ban mamaki, Wasila ina ladabin ki ne na aure.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga kallon wancan waƙa ta fim ɗin Wasila, wanda wannan lokaci muna tare da shugaban kamfanin Lerawa Film Production kuma producer wannan fim na Wasila, wato Yakubu Lere. Duk da lokacinmu yana ta gangarowa, muna da 'yan mintuna ne kaɗan. Me kake kallo ko ina kake kallo ya kamata a ce jagororin fim a garin Kaduna sun bi don samun nasarar haɗa kan 'yan fim gaba ɗaya a garin Kaduna, ya zamanto an sami magana ɗaya ko sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Don bayanai na nuna cewa yawanci abubuwan da gwamnatin jihar Kaduna take yi, takan nemo waɗansu 'yan fim ne a waje, wasu jihohin Kano da sauransu, ta mu'amala da su ba tare da ta nemi waɗanda suke cikin garin Kaduna ta kuma yi mu'amala da su a garin Kaduna ba.
To ba su da haɗin kai, suna zuwa su ci duniyan juna, suna fadanci, suna bambaɗanci. To dole kuma su samu matsala irin wannan. Sannan ita gwamnati tana kamar yanzu idan ina gwamnati yanzu, idan mu muke gwamnati, lokacin da muke gwamnati, wani lokaci 'yan Kaduna suna da problem. Lokacin da muke gwamnati akwai Zuwaira ta kawo ma gwamna waƙa. Ok, an yi waƙa aka ba ta, Ramalan Yero ya ba da a ɗan taimaka mata. Sai aka danne, ni na ji, sai na ce ta yi wata waƙan ta zo. Ta zo na ɗauka na kai, amma 'yan Kaduna ba su yi ba.
Wace ce Zuwaira?
Zuwaira tana mawaƙiya ce a Kano. Ta kai, na je na haɗa ta da gwamna da ta zo tare da mijinta, tana da aure. Ta yi gwamna ya mata 19 na arziki.
Amma yanzu ka fahimci a garin Kaduna gwamnatin jihar Kaduna ba ta yi da 'yan fim ɗin garin Kaduna?
Amma 'yan Kaduna
Ka fahimci haka?
Ban fahimta ba haka, saboda ba wani abu da yake haɗa ni da su, kuma ba na kallon al'amura da yawa na
Jagorancin fim a garin Kaduna ma a taƙaice su ma ba sa neman ka da wani bayani kenan ko kuma neman shawara.
Na faɗa maka mun zo, an zo za a shugabanci, mun ce ga yadda za mu yi. Jagoran sun ce ta ce ba za ta yi ba. Sannan a lokacin wanda take kula da harkar fim wata Halima, Queen Halima ce mace. Sannan shugaban da take harkar fim Hajiya Lamaci ne mace. To kaga mata in sun haɗu, wannan na tana ganin tana jagora, wannan tana ganin, sai suka kasa samun haɗin kai.
To shi sa kenan kuka janye kamar jikinku a tare da su gaba ɗaya.
Ba dalili ba kenan. Dalili lokacin mu janye ɗin yayi ne. Lokacin mu janye ne yayi. Na gaya maka duk wanda zai ci zamanin shi ya kuma ƙoƙari ya ci na wani. A taƙaice in yayi zai da na sani.
To Allah shi kiyaye. Allah shi raba mu da aikin da na sani. Kuma nan za mu jalin zamun shirin a wannan rana. Sai mu ce muna godiya ga shi baƙonmu Yakubu Lere, shugaban kamfanin Lerawa Film Production da ke nan garin Kaduna, da ya taya mu zama na tsawon awa guda a cikin wannan shiri. Godiya ga sauran abokanan aiki da suka taya mu aiki, aikin ya kawo gare ku kamar da kuka ji kuka gani. Shugaban shirin ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Aisha Haruna, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni Usman Shehu Shagari Gasa da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa ku tarba mako mai zuwa in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisalam.